Shi ɗin jagora ne da shi ma yake ƙoƙarin a zo a taimaki talaka, a taimaki al'ummar talaka. Yadda aka taho mai girma gwamna yana aikace-aikace, shi ma Madaki ya mana aikace-aikace, to a bar abin a haka. Amma kada a ce za a ɗauki wani abu kuma a wasu su shigo da wani abu, ko dai suna yi wa jagororinmu ba su maganan ganu a kaikaice ne, ko kuma wani abu su ne musu rufa-rufa, a ce za a shigo da wani abu da zai farraka tafiyar mu. Ai abin da nake gaya ma ba wai cewa muka yi tafiyar tamu ce a farraƙe ba, ka gane? Amma kada a shigo da wani abu.
Ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To abin da yake tafa da ni, alal haƙiƙa na zo na yi kira kuma na jawo hankalin manyanmu na Kwankwasiya na jihar Kano gabaki ɗaya, domin jihar Kano Kwankwasiya ta al'ummar Kano ce gabaki ɗaya. Duk abin da ya shafi Kwankwasiya ya shafi al'ummar Kano, abin da ya shafi al'ummar Kano ya shafi Kwankwasiya. So haka don haka duk abin da muka ga cewar zai taɓa mu Kwankwasawa ko kuma zai taɓa kariyar mu ta Kwankwasiya a jihar Kano gabaki ɗaya, akwai buƙatar mu yi kira ga jagorori da shugabanninmu da su tsaya su yi wa wannan abun duba na tsanaki. Alal haƙiƙa akwai mutanen da suka tsaya suka yi wa wannan tafiya ta Kwankwasiya solidarity, suka jajirce, suka taimake ta, kamar misalin mai gidanmu, jagoranmu, Honorable Ali Madaki. Kowa ya san irin jajircewarsa a Kwankwasiya. Tun lokacin Ganduje muna APC, gabaki ɗaya mafiya yawan 'yan majalisunmu suka bi Ganduje, suka koma suka ƙi fita daga APC suka bi Ganduje. Amma Honorable Madaki ya taho ya bi jagora Kwankwaso, ya tafi aka yi ta solidarity. Mutanen nan suka dinga biyo shi da kuɗi da hanya da tayi daban-daban akan ya taho ya shiga cikin tafiyarsa, amma ya ƙi saboda ya san cewar ba taimakon al'ummar Kano ake ba. Ya bi jagora, ya taimaki ɗariƙan mu ta Kwankwasiya. Saboda haka jin daɗin irin wannan abin da yake mana, mu ma muke tsayawa muke yin solidarity a bayansa. Mutum ne mai taimakon tsari na Kwankwasiya a jihar Kano, yana da amfani ga tsarin Kwankwasiya a jihar Kano, khasatan yana da amfani ga al'ummar talakawan Najeriya ga baki ɗaya, sannan yana da amfani ga jihar Kano. Sannan duk abin da zai tunkari arewa, wannan Madaki yana tsayawa ya ga cewar ya tarewa arewa yaƙi. Idan abu ya tunkaro za a taɓa mutuncin jagoran mu Kwankwaso, Madaki shi yake tsayawa ya tare mana. An zo in lokacin da aka zo ana harkar inconclusive, shi ya tsaya ya tsayuwar daka. Duk mafi yawan gurare mutanenmu ba mu ci zaɓe ba, aka hana mutanenmu yin zaɓe, amma a Dala da ya zo ya kasa ya tsare, sai da aka yi zaɓen kuma muka cinye Dala. Sannan idan ka ɗauka irin yadda yake tsayawa har a majalisa, Honorable Madaki ya tsaya ya ce shi yana kare mutanen Kwankwasiya ne, domin Kwankwasiya tsari ne na talaka. Saboda haka a gaban sifika ya tashi ya ce shi yana wakiltan Kwankwasawa ne.
Ba a ce na Kaduna gashi an ba ku kun tsira da kujerar da kuke kai ba?
Ita kujera idan Allah ya baka, aka zo aka ce a zo a yi tafiya, Allah ya ba Madaki kujera, saboda haka ya zama jagora a ƙaramar hukumarsa. Idan yana jagora a ƙaramar hukumarsa, to kamata ya yi matuƙar an san amfaninsa a jam'iyyance, to a ƙyale shi tunda Allah ne ya ba shi jagoranci, a ban masa jagorancinsa. Allah ne ya ba mai gidanmu jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jagorancin jam'iyya a ƙasa, kuma duk inda aka so a ce an murɗe shi, an karɓe jagorancinsa a arewa, aka kasa, saboda mai Allah ne ya bashi. Aka yi iya bakin ƙoƙari a ƙwace jagoranci daga hannun Abba a jihar Kano, amma me jagorancin nan ya ƙi ƙwatuwa, saboda me Allah ne ya bashi. To haka idan Allah ya ba Madaki jagoranci a ƙaramar hukumar Dala, a ƙyale masa jagorancinsa. Idan Allah ya ba ya ce Kawu Sumaila ne jagora a Sumaila, a ƙyale masa kasu jagorancinsa. Idan Allah ya ce Injiniya Sagir shine jagora a Kano Municipal, a ƙyale masa jagorancinsa. Duk wanda Allah ya ba shugabanci a waje, Allah yana sane da abin da yake yi ya bashi. Saboda haka a ƙyale masa.
ake Kwankwasiya tafiyar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kuke yi, kuma ka ajiyo ɓangaren ku kuna nuna kamar da wani bambanci.
A'a, ba wani ba. Ni a siyasar Kwankwasiya tun shekaru aru-aru, mahaifina A lokacin da ake DPN, mahaifina ya ce min da shi da Alhaji Ismaila Bagobiri da Alhaji Bashir Kulkul da mahaifina Alhaji Ibrahim na Kaduna suka je wajen Kwankwaso, ya ɗauko wasu takardu da sitikoki ya basu. Mahaifina ya ɗau sitika ta Madugu guda ɗaya ya bani na liƙa a jikin keke na. Ni kaɗai ne ɗalibin da nake zuwa a junior secondary school a makarantarmu da hoton ɗan siyasa a jikin keke na. Kaga kenan ni a siyasa Kwankwasiya gadatta ne, ba wai hauro ta ne ba, ballantana ai tunanin mu ba Kwankwasa ba ne. Amma magana ce cewar shi Madakin nan jagora ne, shi yake taimakon, misali ya taimaki jam'iyyar mu na
To yanzu Su waye suke ƙoƙarin karɓe masa jagorancin?
Ba ƙoƙarin karɓe, misali mu muna magana ne jagororinmu ya kamata su duba duk wanda ya taimaki jagoranmu to shi ma a taimake shi. Wannan jagora Madakin nan shi ne ya tashi a majalisa fa, kamar yadda na gaya maka, yake cewa babu wani shi Kwankwasiya yake jagoranta. Akwai ranar da za a shigo jihar Kano, jagora zai shigo Kano, 'yan kwanta-kwanta suka ce ba zai shigo ba, amma haka Madaki ya sai da rayuwarsa ya fita ya fasa su tare da taimakon jami'an tsaro. Sannan Madugu Allah ya taimaka aka buɗe hanya ya shigo jihar Kano. Aka zo aka yi ta turka-turka, aka murɗe mu za a ƙwace mana zaɓe tun a tribunal, aka tafi Supreme Court ana nema a ƙwace mana zaɓe, duka aka yi nasara a kanmu. Daga baya jagororinmu suka ga amfanin Madaki, suka tabbatar yana da sai damar da Allah ya bashi a cikin gwamnatin tarayya za ta yi amfani. Aka bi ta hannunsa, aka kira shi, aka zauna da shi, aka bi ta hannunsa, aka shiga duk ire-iren binniya da waɗannan mutanen suka yi domin su zalunce mu. Ya je ya shiga ya jagoranta, aka shiga fada shugaban ƙasa da manya-manyan ƙasa, aka haƙe wannan binniya da suka yi. Allah ya bamu sa'a, ya bamu nasara, yau Abba shine gwamna a jihar Kano. Saboda haka Madaki irin taimakon da yake yi wa Kwankwasiya, irin jagorancin da yake yi, irin taimakon da yake mana, saboda haka muke jan hankalin shugabanninmu, dan Allah dan Annabi a duba duk abin da aka san cewa zai haifar mana da matsala a jihar Kano, zai haifar mana da matsala a Arewa, zai haifar mana matsala a Dala, domin taɓa Madaki ko ƙoƙarin jijjige shi daga wani waje da Allah ya kafa shi, kamar kana ƙoƙarin ka kawo wa arewacin Najeriya matsala ne, domin idan abu ya taso a majalisa zai cin ruwa zai ci su, shi yake tarewa.
Wai amma na Kaduna ba rami me ya kawo rami? Ana ganin Kwankwasiyyar nan kun ce dan talaka kuke, kuma a jihar Kano ana yi wa talaka, ciki har da al'ummar karamar hukumar Dalan, abubuwan da suka kamata a gwamnatance da kuma aikace.
Na'am.
Me ka wannan magana na cewar aban mai jagoranci ko kara karɓe mai ko kuma kara taɓa jagoranci karamar hukumar Dala?
Shine magana, shi ɗin jagora ne da shi ma yake ƙoƙarin a zo a taimaki talaka, a taimaki al'ummar talaka. Yadda aka taho mai girma gwamna yana aikace-aikace, shi ma Madaki ya mana aikace-aikace, to a bar abin a haka. Amma kada a ce za a ɗauki wani abu kuma a wasu su shigo da wani abu, ko dai suna yi wa jagororinmu ba su maganan ganu a kaikaice ne, ko kuma wani abu su ne musu rufa-rufa, a ce za a shigo da wani abu da zai farraka tafiyar mu. Ai abin da nake gaya ma, ba wai cewa muka yi tafiyar tamu ce a farraƙe ba, ka gane? Amma kada a shigo da wani abu da zai taɓa mana.
To baka ganin cewa Baka ganin cewa ƙarin kamar duk dan a ciyar da ƙaramar hukumar taku gaba ne haka?
To yanzu misali wanda Allah ya kafa shi yazo yake taimakon al'umma, kake ƙoƙarin kuma misali akwai wasu, ko da akwai wasu ko daga gefe ko kuma behind, ba mu san daga ina abin yake ba, su kuma so suke su ga wannan wanda yake taimakon al'umma yake tare musu faɗa. Kwanan nan ya ritsa gwamnan CBN ya tambaye shi dan me dala take ta tashi a majalisa, wani dan majalisa ne a din Najeriya yayi za a ɗauke branch na CBN akwai akai Lagos. Shi ya tashi ya tambayi shi gwamnan CBN dan me za a ɗauke, duk ya kama inda inda ya kasa. To wanda yake tarewa talaka irin wannan arewa irin wannan yaƙin, idan yaki zai ci mu, kujerar mu ta gwamna ya shiga ya yi uwa ya yi makarbiya, ya tabbatar an karɓo kujerar Abba an damƙa mana ita a hannunmu. Duk abin inda za a ci mutuncin jagoran mu Madugu, Madaki yana tsayawa ya kare masa haƙƙinsa, ya kare masa murtabarsa. Saboda haka a nan ni kira na ga jagororinmu, dan Allah dan Annabi kada a yi wani abu.
Kada a yi wani abu da zai kawo mana farraka a cikin jam'iyyar mu a jihar Kano. Ba ina maganar Dala kawai ba.
Ba ka ganin cewa sai an gwada akan san na kwari, su ma masu tasowar gwada su za a yi duba a ga cewa
Ba a ce ka a gwada ba, kusan koyaushe a sa wannan a cire ana sa, amma kada a yi wani abu da wani ɗaya daga cikin wanda suke taimakon al'umma a ƙasa, suke taimakon tafiyar mu ta Kwankwasiya a jiha, suke taimakon tafiyar mu ta Kwankwasiya a Dala da duk jihar Kano gaba ɗaya, a yi abin da za su ga cewar ana ƙoƙarin a wulaƙantar da su ko a taɓar da su. Magana ta gaskiya, wannan Rabul Madaki a tsarin Kwankwasiya ya wuce wulaƙantarwa, ya wuce a yadda shi, ba ƙwallon yarwa ba ne wallahi.
Ko da kuna zargin cewa ana in tafiya ta nisa za a ajiye shi a gefe ne?
Wannan siyasa ce. Misali idan za a ajiye shi a gefe, a ajiye shi mana kafin mu shiga zaɓe. Ka fahimta? Ai da sai a ajiye shi kafin mu shiga zaɓe, amma mu ba ma tunanin haka. Kawai mu dai magana ce ta dan Allah a gyara, ba kuma fa iya Dala ba, Kano gaba ɗaya nake magana. Duk wanda aka san ya taimaki al'umma, yana taimakon tsarinmu na Kwankwasiya, dan Allah kada a yi wani abu da za a yi nuna kamar ana ƙoƙarin a taɓar da shi ko ana a wulaƙantar da shi.
Da me za ka ƙarƙare?
To abin da zan rufe da shi shine kira ga gwamnatinmu ta jihar Kano. Matsala kes ɗin Murja Ibrahim Kunya, magana ta gaskiya, magana ce da ta shafi addini. Yanzu magana tana ta fita cewar an fitar da ita, an bi wasu hanyoyi kamar yadda ake faɗa ba bisa doka ba an fitar da ita. Magana ta gaskiya, jihar Kano fa ba garin San Francisco ba ne, ba birnin Tel Aviv ba ne da za ta zo ta dinga yin abubuwa na faɗala da rashin mutunci, wanda ya kamata malamai ma su fito su tir da Allah wadai da ita, ko a fara mata alƙunutu idan ba za ta daina ba. Idan ba za ta daina ba, ya kamata malaman Kano da ita da dukkanin wanda yake ƙoƙarin ya taimake ta akan wannan mu fara musu alƙunutu. Saboda haka gwamnatinmu, idan lalle ya tabbata wannan yarinya ba hannun jagororinmu, ba su san wanda suke wannan abu ba, to su taka musu birki. Wanda suka ba da izinin aje a fita da ita, a dawo da su, a hukunta su, kuma a gaggauta gabatar da ita wajen alkali, a yanke mata hukuncin da ya kamata, wanda gabaki ɗaya zai zama izina ga ragowar 'yan TikTok da yawa. Yanzu sun tsorata, sun ce su yanzu ba za ma su iya zuwa Hizba ba, sun fasa zuwa, sun daina abin da suke. Amma fa idan suka ga cewar ba a hukunci, to za su dawo ruwa, a zo a mai mana da jihar Kano kamar wani dandali na barikin 'yan iska.